Kwarai da gaske. Na farko, rashin wannan mahaifiya tamu, Hajiya Maryam Namadi, wanda sati da ya wuce, kamar yadda aka yi magana, Allah ya ɗauki ranta. Muna addu'a Allah ya ji kanta, Allah ya rahamshe ta. Allah ya sa aljanna ce makomarta.
Amin.
‘Ya'yanta da ta bari da jikoki, ‘yan uwa, Allah ya ba mu haƙurin juriyar wannan rashi da
Amin.
Na biyu, muna cikin jimami, sai kuma wani ya ƙara zuwa, sai ga rasuwar ɗanmu, wanda babban abin da ya tada mana hankali, mun dai san kullu nafsin za'iqatul maut. Wannan ɗa namu da shi muka yi jana'iza, shi muka je makabarta, ya karɓi robar ruwa, shi yake yayyafa mata ruwa a kabari, ana addu'a. Muka fito muka dawo wannan gida, yaron nan ya zo nan ya ƙara gaishe mu. Allah cikin ikonsa, ƙasa da awa ko awanni 48, shi ma Allah ya ɗauki ransa. Girma gwamna, maimakona da iyalina da al'ummar jihar Kano, ne maka ta'aziyar waɗannan rashi da muke guda biyu. Ne al'ummar jihar Jigawa ta'aziyya. Allah ya ji kansu. Allah ya rahamshe su. Da kai da mu da iyaye mata da dukkan al'umma, Allah Ubangiji ya ba mu haƙurin wannan. Wannan abu ya faru, yadda muka ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowanne a cikin mu sai ya ɗanɗana ta. Kuma wannan Allah ne ya rubuta lokacin su ya. Allah ya ji kansu, Allah ya ba da. Na gode, assalamu alaikum.
Da wannan ne cikin ladabi zan gayyaci mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar A. Namadi FCA, don ya gabatar da bayani. Mai girma gwamna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Kano, ɗan uwana, amini na kuma shaƙiƙi na. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Jigawa, kakakin majalisa dokoki na jihar Jigawa, shugaban gwamnati, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, 'yan tawagar mai girma gwamna, kwamishinoni, manyan ma'aikatan gwamnati, masu ba gwamna shawara, masu taimaka gwamna, da sauran jami'an gwamnatin jihar Kano da na jihar Jigawa, shugabannin ƙananan hukumomi, uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Mai girma gwamna, a madadin ni kaina, ɗan uwana da iyalaina da gwamnatin jihar Jigawa da al'ummar jihar Jigawa, saka maka da alkhairi. Mai girma gwamna, ba zan iya bayyana kina a bisa abubuwan da ka mun na ƙauna da nuna soyayya da zumunci. Ba zan iya ba. Abin da kawai zan ce, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Muna roƙon Allah wannan zumunci, Ubangiji Allah ya ɗora mana da shi har gidan aljanna. Godiya ƙwarai da gaske bisa wannan zumunci da ka mana, muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar yadda ka faɗa, mai girma gwamna, wannan al'amari da ya faru a gare mu yana da nauyi ƙwarai da gaske. Amma a matsayin mu na musulmi, shi hannu biyu, haka Allah ya so, haka Allah ya tsara, kuma duk abin da Allah ya tsara babu wanda ya isa ya canza shi. Babu wanda zai koma ga Allah sai lokacin sa yayi. Saboda haka waɗannan al'umma, mahaifiyarmu da yaronmu, Allah ne lokacin su yayi, dole sai sun koma ga Allah, kuma Allah ya fi son su da mu. Saboda haka abin da muke fata, muna musu addu'a, Ubangiji Allah ya karɓi baƙuncin su, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sada su da rahamarsa, Ubangiji Allah ya sa su a cikin aljanna sa madaukakiya. Mu da muka bayan rage, muna roƙon Allah idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Shi ne kuma gwamna, muna addu'a kai da tawagarka, wannan zumunci da kuka nuna mana da ƙauna, muna fatan Allah ya ba ku ladan zumunci, Allah ya ba ku ladan ta'aziyya, Allah ya ba ku ladan.
Ziyara, Allah ya sa muku a mizani. Muna ƙara roƙon Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya kawo ku lafiya, muna roƙon sa ya kasance tare da ku. Allah ya maida ku gida lafiya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Mun gode ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jawabin mai girma gwamna kenan, da wannan ne kuma zan roƙi arama a yi mana addu'a.
Aiwa na salati. Karanta Fatiha mai tawassuli wannan zama da wannan ta'aziyya da duk addu'o'in da ake yi, ya Ubangiji Allah ya amsa, Allah ya amsa, Allah ya gafarta musu. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وأغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازيهم بالحسنات حسنة وبسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة. اللهم نور قبورهم، اللهم وسع قبورهم، اللهم تقبل مثواهم، اللهم اغفر موتانا وارحم موتانا. Ya Ubangiji, muna roƙonka bayan Allah da girma gwamna da ya kawo wannan ta'aziyya, Allah ya maida shi gida lafiya, Allah ya ba shi ladan wannan ta'aziyya, Allah ya sa a mizani nauyin da yake kanku, Allah ya tallafa muku, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ainihin wato taimake ku baki ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم بالعالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.